نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 309 a karatu da muke gabatarwa littafin Bulugul Maram na Ibn Hajar al-Asqalani, wanda ya rasu a hijira ta 853. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Muna cikin kitabun nikah, babul kafa'ati wal khiyar. Za mu karanta hadisi na 7 zuwa na 9 a babin insha Allah. Waɗannan hadisai suna ɗauke da bayani akan jiran musuluntar miji. Wato mace tana iya jiran mijinta iya musulunta su ci gaba da zama aurensu. Ya kawo misali na farko da labarin Zainab, yarinyar manzon Allah. Zainab ita ce yarinyar manzon Allah ta farko, akbaru banatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin yaran manzon Allah, Zainab ita ce babba, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aurar da ita tun kafin ya samu manzanci. Ta yi aure kafin a ba mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzanci, qabla al-bi'sa. Mijinta shine Abul Asi bin Rabi'. Kusan duka malaman tarihi sun tabbatar da wannan, kuma akwai hadisai masu ɗimbin yawa waɗanda aka samu, waɗanda suka yi magana, suka yi bayani game da labarin Zainab, Allah ya ƙara mata yarda. Misali, al-Imam Zahabi a littafin Siyaru a Alamin Nubala, a mujallar na farko, shafi na 331, ya yi magana akan Zainab game da auren da ta yi da Abul Asi, sihiru Rasulillah, surikin manzon Allah. Abul Asi shine surikin Annabi sallallahu alaihi wasallam na farko, zauju bintihi Zainaba, shine mijin Zainab, yarinyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana yiwuwa ka taɓa jin wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah sai ya ɗauki yarinya, akwai wata jikarsa yana ɗaukanta, idan zai yi sujuda sai ya aje. Ita wannan yarinya da ake kiranta Umamatu, yarinyar Zainab ce. Baban nata shine Abul Asi, asalin sunansa Laqitu, to amma ya fi shahara da Abul Asi bin Rabi' ibn ukhti Ummul Mu'minin Khadija. A lokacin da Zainab ta kai aure, ita Khadija tana da 'yar uwa, ana kiranta Halatu bintu Khuwailid.
Kamar yadda ake cewa Khadijatu bintu Khuwailid, Halatu bintu Khuwailid. To ita ‘yar uwar Khadija matar manzon Allah, ita Halatu ita ce mahaifiyar Abul Asi, ita ce mahaifiyar Abul Asi. Saboda haka lokacin da auren Zainab ya taho, sai ta samu manzon, ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita Khadija ta ce tana son a haɗa auren zumunci tsakanin ‘yarta Zainab da ɗan ‘yar uwarta Halatu, wato shine Abul Asi, wanda ya nuna maka cewa auren zumunci yana da asali a tarihi. Ta roƙi manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama, kuma Allah ya daidaita tsakanin Zainab da Abul Asi, aka yi wannan aure. To auren an yi shi kafin manzon Allah ya samu annabci, kafin ya samu manzanci. Ana nan sai gashi Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba shi manzanci. Manzon Allah yana samun manzanci, ‘yarsa Zainab ta karɓa nan take, babu wani jinkiri. Nan take ta karɓi addinin musulunci. Walam ya'tanik zawjuha al-islam mubtagira. Mijinta bai karɓi addinin musuluncin ba, shine Abul Asi. Ita Zainab ta karɓi addinin musulunci, amma mijinta bai karɓi addinin musulunci ba. Al'amura suka yi tsanani a garin Makka, har ta kai ga aka sako yaran manzon Allah waɗanda suke auren yaran Abu Lahabi. Abu Lahabi ya tilasta yaransa suka saki yaran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qurayshawa suka ce ma Abul Asi, kai ma ya kamata ka saki matarka, ka saki Zainab. Walakin Abul Asi aba zalika li farati hubbihi laha. Amma Abul Asi bai yadda ya saki Zainab ba saboda tsananin soyayya da take tsakaninsu. Kuma duk wannan lokaci ita Zainab tana ta ƙoƙarin kiran mijinta zuwa ga addinin musulunci. Wato amilu zalika minhu, tana fatan mijinta zai karɓi addinin Allah. Li'annahu lam yu'thir anhu ada'an aw adhiyatan li rasulillah. Duk tsawon lokacin da Abul Asi yake zama a kafirci, bai taɓa ɓatanci ga manzon Allah ba, kuma bai taɓa bayyana ƙiyayyarsa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Saboda haka sun zauna a haka. Ita Zainab tana musulma, mijinta kuma yana kafiri. A wannan lokaci musulunci bai hana hakan ba, halal ne. Idan ka dubi tarihin da malamai suka bayyana, al-Imam Zahabi ya ce wa kana min tujari Quraish wa umana'ihim. Mijinta yana daga cikin attajirai na Qurayshawa, yana cikin attajirai waɗanda suna da ƙwarewa ta wajen kasuwanci, ya ƙware ta wajen kasuwanci kuma yana da amana. Saboda haka Qurayshawa suna ba shi kayansu yana musu fatauci. Kwatsam sai ga yaƙin Badar ya zo. Za a tafi yaƙin Badar, Abul Asi babu yadda zai yi, dole sai ya shiga. Yana cikin sojoji da suka yaƙi musulmai. Surikin manzon Allah ya taho yaƙi da shi. Kuma abin da ya faru kenan, bayan an gama yaƙin Badar, Allah ya ba wa musulmai nasara, aka kama fursunoni kuma cikinsu har da Abul Asi. To Aisha ta ba da labari, Allah ya ƙara mata yarda. Hadisinta yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2692. Bayan an gama yaƙin Badar, lamma ba'atha ahlu Makka fi fida'i asrahum, mutanen Makka suka tara dukiya suna ta turowa Madina ana fansar 'yan uwansu, 'yan uwansu waɗanda aka kama a matsayin fursunoni. Saboda haka sai ɗan uwa ya aiko dukiya don a fanshi ɗan uwansa. To shi Abul Asi ba shi da wata gata in banda matarsa Zainab, Zainab yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna cewa kamar tilasta shi aka yi ya fito yaƙin saboda ba shi da hali, ba shi da hali. Aisha ta ce ba'athat fihi bi qilada laha kanat inda Khadija. Sai ta aiko da sarƙan wuya.
Zainab sai ta aiko sarkan wuya, wanda dama can lokacin da aka ɗaura auren tsakanin Zainab da Abul Asi, sai Zainab ta ɗauki wannan sarkan wuya ta ba ma Khadija, ta ɗauki wannan sarkan wuya ta ba ma Zainab ‘yarta a matsayin wato gudunmawanta ga aure. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san wannan sarka, tunda matarsa ce ta bayar da shi kyauta, kaga ya riga ya san sarka. Shine Aisha ta ce lokacin da aka kawo sarkan, ka duba dai Zainab a maimakon ta aiko ma Annabi cewa a sake mijina, ta riga ta sani yaƙin ba wai hakkin manzon Allah ba ne, al'amari ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka sai ta ba da iya abin da za ta iya, shine ta ɗauki wannan sarka ta aiko a matsayin abin da za a fanshi mijinta, tana son ta fanshi mijinta. Falamma ra'aha Rasulullah, Aisha ta ce a lokacin da manzon Allah ya ga wannan sarkan sai tunanin Khadija ya dawo masa. Kuma a wannan lokaci ka san Khadija ta riga ta rasu, tunda an riga an yi hijira an dawo Madina har an yi yaƙin Badar, kaga Khadija ta rasu. Saboda haka da ya ga sarkan, raqqalaha riqatan shadida, manzon Allah sai tausayin Zainab ya kama shi mai tsananin gaske. Tausayin ya kama shi, tausayi mai tsanani, har a ce Zainab za ta aiko wani abu saboda a fanshi mijinta, kuma iya abin da ta mallaka kenan. Shine sai manzon Allah ya ce, in ra'aytum an tutliqu laha asiraha, in kuna ganin za ku iya sake mata fursunanta, wa taruddu alaiha alladhi laha, in kuna ganin za ku iya mayar mata da sarƙanta, to da zan so haka. Kaga manzon Allah bai tilasta sahabbai ba shi ma, saboda ai fursuna ne, an riga an kama shi a yaƙi kuma ya faɗa rabon wani. Manzon Allah ba zai tilasta shi ya ce ka sake min suriki ba. Manzon Allah ya ba su zaɓi ya ce in kuna ganin za ku iya to zan so haka. Faƙalu na'am, suka ce ƙwarai ko ya Rasulallah. Saboda haka suka sake mijinta shine Abul Asi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, wa akhadha alaihi aw wa'adahu an yukhalliya sabila Zainab ilai. Ina so ka min alkawari idan ka koma Makka ka turo min yata, in ji manzon Allah. Idan ka koma Makka ka turo min Zainab. Wa ba'atha Rasulullahi Zaid ibn Harisa, manzon Allah sai ya tura Zaid ibn Harisa da kuma wani mutum daga cikin Al'ansar, ya ce kuna bi batni ya ajaja hatta tamurra bikuma Zainabu. Idan kun tafi, domin akwai iyakar da musulmi ba zai tsallaka ba. A wannan lokaci akwai iyakar da in musulmi ya tsallaka to zai fada hannun mutanen Makka. To wani kwari na nan da ake kiransa ya ajaj. Manzon Allah ya ce idan kun je ku tsaya a gurin, idan Abul As ya turo Zainab sai ku karɓe ta. Fatashabaha hatta ta'tiya biha, ku taho da ita ku kawo min. To shine al-Imam Zahabi a littafin Siyaru A'lamin Nubala ya ce wa atlaquhu, saboda haka sahabbai suka sake mijinta Abul Asi. Fa akhadha alaihi an-nabiyyu an yukhalliya sabila Zainab, ya ɗauki alkawari zai fita hanyar Zainab, Zainab za ta dawo Madina tunda musulma ce. A zaman da take a Makka tana cikin almustad'afina minan nisa'i, waɗanda Allah madaukake magana game da su a cikin Alkur'ani. Akwai mata musulmai waɗanda ba su da halin su hijira, Zainab tana cikinsu saboda mijinta matalauci ne, le'un kodago yake, wato jinga ake da shi, ya yi kasuwanci a bashi kafin na ya samu abin da zai ci. To akwai kuma kamar mahaifiyar Abdullahi bin Abbas, matar Abbas, ita ma musulma ce, mijinta kuma fa Abbas a lokacin kafiri ne. Duk suna ciki waɗannan mata da dama waɗanda ke zama a Makka ba da son su ba. Wastaktamahu nabiyyu zalika falamma qadima Abul Abbas Makka. A lokacin da ya yi alkawari ga Annabi Muhammad, shi Abul Asi ya yi alkawari ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka yana isa Makka fa amaraha bil luhuqi bi abiha, sai ya ce ma Zainab to lokaci yayi da zaki je wajen babanki, ki shirya ki tafi Madina. Al-Miswar bin Makhrama Sahabi manzon Allah, akwai hadisin da ya kawo, yana Sahihul Bukhari, babu shuruti fi nikah, cewa ana iya sharaɗi ga zaman aure. Akan haka ne al-Imam Bukhari yayi babi sai kawo hadisin, shine hadisi na 3523. Al-Miswar bin Makhrama ya ce asnan nabiyyu ala Abil Asi, manzon Allah sai da ya yaba ma surikin shi ɗin nan Abul Asi bin Rabi, manzon Allah ya yaba mishi fi musaharatihi khaira, game da surukantar da yayi ga manzon Allah, annabi ya yaba mishi, yana cewa haddathani fa sadaqani wa wa'adani fa wafali, ya min magana ya gaya min gaskiya, ya min alkawari ya cika. Saboda haka manzon Allah yana yabonsa. Wa kana qad wa'ada an-nabiyya an yarja ila Makka ba'da waqa'ati Badr, yayi ma annabi alkawari bayan yaƙin Badar idan ya koma Makka fa yab'athu ilaihi bi Zainab ibnatihi, zai turo masa Zainab ta dawo Madina. Fa wafa bi wadihi, sai ya cika alkawari, yana isa Makka ya ce ma Zainab shirya ki tafi ga babanki. Kaga ya cika alkawarinsa. Wa faraqaha ma'a shiddati hubbihi laha, duk da tsananin so da yake tsakaninsu, amma ya ce ta tafi Madina. Fa tajahaza, saboda haka sai ta shirya kaya. Fa qaddama akhu zawjiha Kinana, yana da wani dan uwa sunan shi Kinana bin Rabi. Shi Abul As bin Rabi akwai kaninsa Kinana bin Rabi ibn khalatiha. Saboda haka ya kawo raƙumi aka ɗora ta, farakibat, sai ya haɗa ta da wannan kanin nata akan shi zai kawo ta iyakar ƙasar kafirai da ta musulmai, wajen da Zaidu bin Harisa shi kuma zai karɓe ta ya ƙarasa da ita Madina ya kai ta ga manzon Allah. Wanda ya zo cikin Aunul Ma'bud, mujalla na 7, shafi na 284. Malami ya ce ashe kenan larura in ta kai larura mace tana iya tafiya da wanda ba maharaminta ba. Kaga larura ta kai makura, Zainab za ta yi tafiya da wanda ba maharami ba, za ta tashi daga Makka ta zo Madina da ɗan uwan mijinta. Ɗan uwan miji ba maharami ba ne, amma larura ta kai saboda babu wata hanya, babu wata mafita, babu wani wanda zai iya ɗaukan ta ya kawo ta Madina ɗin in ba shi ba, saboda jarumi ne mai ƙarfin hali. Wa akhadha qausahu wa kinanatahu naharan, saboda haka da rana katau ya ɗauki kwari da baka ya ɗebi kifiyoyinsa. Fa kharaju fi talabiha, ya kama hanya tana raƙumi yana tafiya. Mutanen Makka kuma ba su yarda ba, wannan abin kunya ne gare su. Saboda haka sai suka turo tsageru waɗanda za su hana wannan tafiyar. Ya za a ce ‘yar manzon Allah ta bar Maka da rana katau? A ba zai yiwu ba. Saboda haka suna da ya ga sun taho, fa baraka kinanata wa nasar kinanata. Saboda haka ita Zainab tana kan rakumi, shi kuma sai ya durkusa ya ɗauko kwarinsa ya zuba kifiyoyi a gabansa ya ce bismillah. Ya ce sai dai kwanansa ya kare, amma sai ya kai ta. Kuma kowa hakan ma ba musulmi ba ne, saboda amana, saboda matar ɗan uwansa ne, kuma amana ce zai kai ta ga mahaifinta. To duk da haka dai akwai wanda ake kiransa Habbaru bin al-Aswad, ya taho da mashi ya sauƙi raƙumin da ita Zainab take kai. Saboda haka sai ta faɗo, da ta faɗo sai ta yi rauni. Shine suke ce masa wallahi la yadunu ahadun illa wada'tu fihi sahma. Yana ce musu wallahi duk wanda ya matso sai na kashe shi, sai na harbe shi da kifiya. To Abu Sufyan ya taho gurin. Abu Sufyan a lokacin duka dai yana kafiri, Allah ya kara masa yarda. Lokacin da ya taho ya ce kufa ayyuhar rajulu anna nablaka, ce ya kai wannan mutum, ka daina harbi, ka tanu kalimaka, ka dakata mu zo kusa mu yi magana da kai, za mu gaya maka magana. Fa kafa, saboda haka sai ya daina, saboda Abu Sufyan babban mutum ne a garin Makka. Saboda haka sai shi Kinana ya dakata. Fa kala, sai ya ce masa innaka lam tusib, baka yi daidai ba, ka yi kuskure, in ji Abu Sufyan. Me kuskure na? Sai Abu Sufyan ya ce kharajta bil mar'ati ala ru'usin nasi alaniyatan, ka fito da yar manzon Allah da rana katau Za ka bar Makka. Wa kad arafta musibatana wa nakbatana, ka riga ka san musibar da take tsakaninmu da Muhammadu, ga yaƙi da ke ta aukuwa, domin abin ya faru bayan an gama yaƙin Badar. Saboda haka mutanen Makka na cike da fushi, an kashe musu manya. Ya za a yi a ce ga 'yar Muhammadu ta bar gari da rana? Wa ma da kala alaina min Muhammad, kai ka san musibar da ta same mu saboda zuwan Muhammadu. Gida ɗaɗɗaya ne a garin Makka, ba a kuka, an yi rashi, mutane sun mutu saboda yaƙin Badar. Sannan ka fito da yarsa da rana za ka bar gari. Fa yazunnu nasu anna zalika min zullin asabana, ai mutane duniya in ta ji za ta ce a lallai Qurayshawa makaskanta ne. Kaga su suna ganin abin kunya ne a fita da yar Muhammadu da rana, saboda haka su ba su ga hakan ya dace ba. Shine sai Abu Sufyan ya ce masa, wala amri ma bina bi habsiha an abiha min haja, kar ka ɗauka mun damu da ita, ba mu damu da yar Muhammadu ta koma gare shi ba, amma damuwar za a kushe mana, za a ce mu matsorata ne, mun tafi har mun tafi Madina an yi yaƙin Badar, an kashe mana manya, ga yar Muhammadu ta bar Makka da rana ka tau. Saboda haka abin da muke so da kai, irji biha, ka koma, hatta idza hada'atil aswatu, idan sauti ya lafa, hankali ya kwanta, wa tahaddasa nasu anna radadnaha, duniya ta ji labari an nemi a fita da Zainab mun hana. To kaga duniya ta san mun yi ƙoƙari. Ce to duniya ta san mun yi ƙoƙari. Fasal, sai ce fasalha sirran, sai ka saɗaɗa a ɓoye, sai ka fita a cikin dare, wa alhiqha bi abiha, sai ka kai ma babanta. To ka ji damuwarsu kenan. Saboda haka sai ya koma. Fa fa'ala wa kharaja biha ba'da layalin, bayan an samu wasu kwanaki ya fito da Zainab, fa sallamaha ila Zaidin wa sahibihi. Ya iso kan iyaka ya tarar da Zaid bin Harisa da kuma wani mutum daga cikin al'ansar waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike su. Saboda haka ya mika Zainab gare su. Fa qadima biha, suka iso Madina, suka mika wa manzon Allah. To kaga kenan an samu rabuwa tsakaninta da mijinta daga yaƙin Badar. Falamma kana qabla al-fath, an samu shekaru masu yawa kafin a yi fathu Makka, kharaja Abul Asi tajiran ila Sham, sai shi Abul Asi mijin Zainab ya sake fita ya tafi fatauci, ya tafi fatauci yankin Sham. Ya tafi da dukiya wa malin kasirin li Quraishin, duk na Qurayshawa ne, ya tara dukiyarsu ya tafi fatauci. Falamma raja'a, yana dawowa, to matsalar ita ce duk wanda ya tafi Sham idan zai dawo sai ya bi ta yankin Madina, ko Madina ta musulmai ce, shi kuma bai musulunta ba. Saboda haka yana dawowa sai kicibis da sojoji, dama an tura su yaƙi, an tura su yaƙi, Annabi ya tura su, ake ce ma asariya. Fa asabu ma ma'ahu, suna ganin Abul Asi suka ce ai shikenan mun samu ganima. Aka bi shi a guje fintin kawai tsere, amma dukiyar sai ya batta, domin ba zai iya tafiya da dukiyar ba. Saboda haka suka kama dukiyar, amma shi kam a ajazahum haraban, Allah ya taimake shi ya gudu. Faqadimu biha, saboda haka suka iso Madina bima asabu, dukiyar Abul Asi surikin manzon Allah ga tana a hannunsu. Wa aqbala huwa fil layli, shi kuma sai ga cewar to ya wuce Maka abu ne wanda bai wato bai ma kamata ba, tunda dukiya dai ba tashi bace, dukiyar mutanen Makka ce, su suka hada suka bashi, gashi yanzu musulmai sun ƙwace dukiyar ta zama ganima. Sai ya ga cewar abin da ya fi dacewa shine ya taho Madinan shi ma. Saboda haka sai ya shigo Madina a cikin dare, hatta da kala ala Zainab, ya taho yana bincike ina gidan Zainab, aka gaya mar sai ya shiga. Ya zo ya samu Zainab, fastajara biha, ya ce to kin ji faga bala'in da ya same ni yanzu kuma, na karɓi kayan mutane mun je fatauci, ina dawowa musulmai sun ƙwace, yanzu ba yadda za a yi in koma Makka, ba yadda za a yi in koma Makka ba dukiyar mutanen nan.
Saboda haka ke kaɗai za ki iya taimako na. Zainab ta ce ba komi. Fastajara biha fa ajaratu. Falamma kana annabi sallallahu alaihi wasallam, gari ya waye ana sallar asuba, wannan su fi salati subhi. Zainab tana sahun mata a can baya, sai ta ce ayyuhan nasu, ta ɗaga murya, ya ku mutane, inni Zainabu bintu Rasulillah, ni ce Zainab ‘yar manzon Allah, wa inni qad ajartu Abal Asi, ni kuma na ba ma Abul Asi mafaka. Sai ta faɗi haka. To duk gari babu wanda ya san ma Abul Asi ya kwana garin. To falamma faraga nabi min salati, annabi yayi sallama, sai ya ce ayyuhan nasu, ya ku mutane, innahu la ilma li bi hadha, wallahi ban sani ba. Manzo Allah ya ce ni ban san Abul Asi yana garin nan ba, hatta sami'tumuhu, da ni da ku duk yanzu muke jin magana. To kun ji abin da ta faɗa, kuma kun san dokar Allah. Domin dokar Allah ita ce masallacin nan gaba ɗaya, da a ce mutum ɗaya zai ce ya ba ma wani kafiri mafaka, matuƙar musulmi ne, to duk musulmin duniya dole su yadda. Wannan ita ce ka'idar Allah. Saboda ka idan musulmi ɗaya ya ba da mafaka ga kafiri, to duk musulmai wannan hukunci ya hau kansu. Shine sai manzo Allah ya ce wa annahu yujiru alal muslimina adnahum. Komi kasawar musulmi idan ya ba da mafaka ga kafiri, magana ta gare. Wannan yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2819. Manzo Allah ya ce don haka Abul As ya samu mafaka tun da an samu musulmi wanda ya bashi tsaro. Manzon Allah sai ya ce to a kirawo sojojin da suka samu dukiyarsa ɗin nan. Su ba wai annabi ya ce su maida ba ne, nan ma roƙon su yayi. Inna hazar rajul minna haisu qad alimtu. Manzon Allah ya ce to kun ga wannan mutumi, ko riga kun san tsakaninmu da shi. Yana gaya wa musulmai, ko riga kun sani, wato suriki na ne. Wa qad asabtu lahu malan, gashi kun samu dukiya tashi, dukiyar kuma ba tashi bace, ta mutane ce. Wala tuhsinu, fa in tuhsinu wa tarudduhu, in za ku kyautata, kaga annabi ya ba su kenan zabi, in kun ga dama, tun daga nima ce kuma tasu ce, in kun ga za ku iya kyautatawa to kuma da masa wannan dukiya. Fa inna nuhibbu zalika, mu muna son haka, in ji manzon Allah. Wa in abaitum, in kun ki, fa huwa fai'ullahi, ganimar Allah ce, fa antum ahqqu biha, kuma ku ke cancantar ku riƙe abinku. Kaga manzon Allah ya tabbatar in kun yadda wannan kun kyautata mana, in ma ba ku yadda ba, ba ku yi laifi ba. Suka ce a bal narudduhu, tunda dai wannan magana annabi ka faɗa kuma ka nuna kana so, fa inna nuhibbu zalika, za mu mayar masa da dukiyarsa. Saboda haka sai aka bashi dukiyar shi. Annabi yana da hikima ƙwarai. Zai yi wuya ka samu mutum wanda yake da rabin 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 halin manzon Allah. Manzon Allah yana da hikima. Wannan hikimar ita ce ta yadda zai sa wannan surikin nasa ya musulunta. Ai a gwada mar halin kirki, ba halin tsiya ke sa mutum ya karɓi addini ba, halin kirki. Yana gani gashi yarsa ta ba shi mafaka, ga manzon Allah ya taimaka mar an mai da dukiya, sai gashi ya fito da rana katau a tsakiyar Madina yana tafiya da dukiyarsa ya tafi Makka, babu wanda ya dame shi. Zahaba bihi ila Makka, babu wanda ya tozarta shi. Yana zuwa Makka, fa'adda ila kulli zimali malahu, ya kai ma wannan dukiya, to kai ga naka dukiya, kai ga naka dukiya, kai ga naka, kai dama kana biyu na bashi, to na biya. Sai da ya gama sai ce ya ma'ashara Quraishin, ya ku Quraishawa, hal baqiya li ahadin minkum indi shay'un, shi akwai wanda hakkinsa, wani hakkinsa yake wuri na? Qalu la, suka ce ba komi. Har ma suke masa addu'a, fa jazakallahu khairan, Allah ya saka maka da alheri, ai ka iya kasuwanci, ai ba laifi, saboda bai danna dukiyarsu ba. Sai ya ce musu to fa inni ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ni na shaida cewar ba abin da ke cancanta a bauta masa sai Allah, kuma na shaida cewar Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Sai ce wallahi na rantse muku da Allah, ma mana'ani min al-islam indahu, ba abin da ya hana ni musulunta tuntuni, illa khawfu an tadhunnu anni innama aradtu akla amwalikum. Ina tsoron inda na musulunta a da za ku ce ai dama na musulunta ne don in danna dukiyarku, saboda akwai dukiyarku a hannuna.
Amma kadima ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya musulunta kafin a kai ga sulhun al-Hudaybiyya tsakanin musulmai da mutanen Makka da watanni 5. To saboda haka da ya musulunta ya taho, sai manzon Allah ya mayar masa da matar shi. Yana zuwa Madina sai aka mayar masa da matarsa. Kenan ba'da sittati a awamin, bayan shekara 6. Idan ka ce shekara 6, ai daga yaƙin Badar ne, daga lokacin da aka ce dawo da Zainab zuwa lokacin da ya musulunta shekara 6. To kuma lokacin nan da annabi ya ce mara ya dawo da Zainab, manzon Allah ya mar sharaɗi, Allah ya karaba kar ka kusance ta ma dama mushrikan, matuƙar yana kafiri kar ya kusanci Zainab. Tabin ya auku a watan Almuharram shekara ta 7 daga hijirar manzon Allah. Kaga an samu shekara 6 tsakanin yaƙin Badar da kuma lokacin. Ita Zainab Allah ya karɓi ranta shekara ta 8, saboda ta riga manzon Allah rasuwa. Wato kenan bayan annabi ya mayar da aurenta da shekara guda ta rasu, shi ma Abul Asi ya rasu a bayanta da ɗan lokaci kaɗan. Saboda haka duk suka rasu suna musulmai. Allah ya nufa ya karɓi addinin musulunci kafin mutuwar shi. To akwai wannan da ake ce Habbaru bin al-Aswad, wanda wato yayi dalilin faɗowar Zainab daga kan raƙumi. Kuma faɗowar Zainab ɗin nan, tun da ta faɗo daga lokacin ta kama jinya har Allah ya karɓi ranta. Saboda haka sai zama mutuwar shahada ce. Tana hanyar dawowa, suna hanyar dawowa, waɗannan tsageru na Makka, mutanen Makka suka tura su don a tozarta ta. A dalilin haka ta faɗo daga kan raƙumin, faɗo wannan ta yi rauni, shine take ta jinya har Allah ya karɓi ranta. To shi wannan Habbaru ɗin nan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji haushinsa ƙwarai saboda ta'adin da ya yi ma Zainab. Akwai hadisin Abu Huraira wanda Abu Huraira ke cewa ba'atha Rasulullah wa kuntu fihim. Hadisin yana Musnadul Imam al-Bazzar. Manzo Allah ya tura mayaka, ya ce musu in laqitum Habbar ibn al-Aswad, idan kun haɗu da Habbaru ɗin nan da kuma Nafi'u bin Abdi Amrin, suna cikin waɗanda suka cutar da Zainab ɗin. Manzon Allah ya ce fa ahriquhuma, sai ku ƙona su. Wa kana nakasa, su ne waɗanda suka ingiza ainihin raƙumin da Zainab take kai, wanda har ya kai ga ta faɗo hina kharaja falam tazal dabinatan hatta matat. Al-Imam Zahabi ya ce bata gushe ba, jinya take har Allah ya karɓi ranta. Manzon Allah ya ce in laqitumuhuma, in kun haɗu da mutane biyu ɗin nan, faqtuluhuma, ku kashe su, fa innahu la yanbaghi li ahadin an yu'azziba bi azabillah. Kafin su fita sai manzon Allah ya ce idan kun haɗu da su kar ku ƙona su, ku kashe su, saboda ba mai ikon azaba da wuta sai mahaliccin wuta, sai dai Allah. Kuma wannan yana cikin dalailun nubuwa na al-Imam al-Baihaqi. Inna Rasulullahi lamma qadima al-Madina, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso Madina, kharajat ibnatuhu Zainab, Zainab yarsa ta fito, turidu an talhaqa bi abiha mukhtafiya, za a kawo ta wajen babanta a ɓoye. Fa adrakaha Habbar bin al-Aswad wa Nafi'u bin Qais al-Fihri, da Habbar bin al-Aswad da kuma Nafi'u bin Qais, waɗannan suka haɗu da ita Zainab. Farawwa'aha bir rumhi wa hiya fi haudajiha hatta sara'aha, suka yi tarazana ta da mashi har sai da ta kai ga ta faɗo daga kan wannan raƙumin. Akwai bukka da aka ɗora a kan raƙumin wanda shi ake kira alhaudaj, sai da ta faɗo ta yi rauni. Wa alkan ma fi batni hadama, tana da juna biyu, ta yi ɓari saboda wannan faɗuwar da ta yi. Wa uhuri ƙaddaman, ta dinga zubar da jini, ta dinga zubar da jini. Wanda ya zo cikin Sunan Abi Dawud, babu karahiyati harkil aduwi bin nar. Yana Sunan Tirmizi, babu ma ja'a fi nahyi an qatlin nisa'i was sibyan, hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ya ce ba asana Rasulullahi fi ba'thin, Annabi ya taɓa tura mu mu tafi yaƙi. Faƙala, sai ya ce, in wajattum fulanan wa fulanan, idan kun haɗu da wane da wane, li rajulaini min quraishin, dukkan su qurayshawa ne. Manzo Allah ya ce, fa ahriquhuma bin nari, ku kona su da wuta. Summa qala hina aradna al khuruja, a lokacin da muka yi nufin za mu fita, sai annabi ya kira mu, sai ce, inni kuntu amartukum an tuharriku fulanan wa fulanan bin nar, da na ce in kun haɗu da wani da wani ku ƙona su, to yanzu na canza hukunci. Wa innan nara la yu'azzibu biha illa Allah, ita wuta ba mai ikon azaba da ita sai Allah. Fa in wajadtuhum tumuhuma, idan kun haɗu da mutum biyu ɗin nan, faktuluhuma, ku kashe su kawai, ba sai kun ƙona su ba. To sannan akwai hadisin Abdullah bin Abbas wanda ya ruwaito wannan, akwai hadisin Hamza bin Amrin al-Aslami wanda shi ma ya ruwaito wannan. Wato abin da ya faru, duk sa'ilin da manzon Allah zai tura mayaka, duk sa'ilin da za a tura mayaka yaƙin da annabi bai tafi ba, shi ake kira asariya. To sai annabi ya ce, a tafiyar kuɗin nan in kun haɗu da mutum biyun nan ku kashe su, saboda ta'addancin da suka yi ma Zainab. Wannan ya zo cikin littafin tarihin Ibn Abdul Barri, Kitabul Isti'ab, mujallar na 4, shafi na 609. Ana nan, Habbaru ɗin nan da ya yi wannan ɗanyen aiki ga Zainab, sai ga ya musulunta shi ma. Labarin yana Kitabul Musamman Alhafiz Abdulrazak, hadisi na 9417. Haka nan Umdatul Qari, sharhin Sahihul Bukhari, mujallar na 14, shafi na 219. Kamar Ibnu Sa'adin a littafin Tabaqatul Kubra, mujallar na 9, shafi na 91, ya kawo labarin cikakke yanda al'amari ya auku. Don akwai labarin da Az-Zubairu bin al-Awwam, Az-Zubairu bin al-Awwam yana cikin al'ashara al-mubashsharun bil janna, mutane 10 waɗanda annabi ya musu albishir za su samu aljanna, Allah ya kara musu yarda. Az-Zubair bin al-Awwam ya ce, ma ra'aitu Rasulallah zakara habbaran qattu illa tagayyaba alai. Ban taɓa ganin manzon Allah ya kira sunan Habbaru ba face sai wato fuskarsa ta canza, sai ya nuna fushi saboda abin da Habbaru ya yi ma Zainab. Ya ce, wala ra'aitu Rasulallah ba afa sariya qattu. Tun da wannan abin ya auku, duk sojojin da annabi zai tura yaƙi, to sai ya ce musu, in dhafirtum bi habbarin, in kun haɗu da Habbar, in kuka iya kama shi, faqta'u yadaihi, ku yanke hannuwansa, wa rijlaihi, da ƙafafunsa, yana da rai tukun, thumma buribu unuqahu, sannan ku filla kansa. Zaka ce wannan hukunci yayi tsanani, hukuncin Allah ne, hukuncin Allah ne, don hukuncin ɗan fashi kenan wanda ya zo a cikin Alƙur'ani. Duk mutumin da zai datse hanya, duk mutumin da zai cutar da matafiya, to wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. A yanke hannunsa ta dama, a yanke kafarsa ta hagu, duk irin hukuncin da aka yi musu Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta. To abin da annabi ya hukunta mahabbaru, domin abin da suka yi din kenan, tunda an ɗauko Zainab za a kawo ta Madina, akan hanya suka yi mata wannan cutarwa, kaga hukuncin 'yan fashi ne a kansu. Shine sai Az-Zubair bin al-Awwam ya ce, fa wallahi, na rantse da Allah, tunda na ga idan annabi ya kira sunan Habbaru na ga fuskarsa na murtukewa, kuma ga irin wasiyar da manzon Allah yake faɗa idan ya tura mayaka. Sai Az-Zubair bin al-Awwam ya ce, na rantse da Allah, laqad kuntu atlubuhu, ni musamman nake neman Habbaru, tunda har annabi yana son a kashe mutumin nan, to ina son in samu Habbaru don in daɗa kusantar Allah. Ba ya ce atlubuhu wa usailu anhu, idan aka tura mu yaƙi, yanda ka san mai leƙen asiri sai ringa tambayar mutanen ƙauyuka, don Allah kun ga Habbaru ta nan, ya za a yi haɗu da shi? Ya ce, wallahi, wallahu ya'lam, Allah ya sani, law zafirtu bihi qabla an ya'tiya ila rasulillah, da na gamu da shi kafin ya iso ga manzon Allah, ya ce wallahi kwanansa ya ƙare, laƙataltu, da na kashe shi. Amma Habbaru da yake Allah ya nufe shi da tsira, kawai suna zaune Thumma tala'a ala rasulillah, su daga ido ƙofar sai ga Habbaru yana tsaye. Ƙofar manzon Allah ga Habbaru yana tsaye, ga sahabbai a ciki. Ya ce wa ana inda jalisun, ina zaune da manzon Allah. Faja'ala ya ta'azzaru ila rasulillah, yana zuwa ƙofar tanti da annabi aka yi ma annabi, don an yi tafiya ce, a wannan tafiyar ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai ya tsaya daidai ƙofar. Yana tsayawa sai ya kama ba da hanzari ga manzon Allah. Shi Habbaru ya ce, subba ya Muhammadu man sabbaka, ya Muhammadu, kana da damar ka zagi wanda ya zage ka, saboda yana da kaifin harshe. Shi Habbaru mutumin Makka ne, ya iya zagi na fitan hankali. Shine kamar yana cewa na zage ka, to ka zage ni, gani gabanka. Yana gaya ma manzon Allah, subba ya Muhammadu man sabbaka, ya Muhammadu, ka zagi wanda ya zage ka, wa aziman azaka, ya Muhammadu, ka gallaza ma wanda ya gallaza maka. Faqad kuntu mawdi'an fi sabbika wa azaka, na kasance mutum ne mai zagin ka kuma mai ɓatanci gare ka. Wa kuntu makhzulan, Allah ya kunyata ni. Wa qad bassarani Allah, amma daga baya Allah ya min basira. Wa hadani, kuma ya shirye da ni zuwa ga addinin musulunci. Amma wannan musulunci nawa bai hana karama duk abin da nama ba, in ji Habbaru. A Zubairu ya ce kai, wato an ɗanyi kuskure. Ya ce faja'altu anzuru ila rasulillah, sai in kalli manzon Allah, sai in kalli Habbaru, ni ina jiran in ga alamar a filla kansa kuro. Wa innahu la yuta'ti'u ra'sahu, manzon Allah sai sun koyar da kai istihya'an minhu, saboda kunya, saboda kunyar abin da Habbaru ya aikata. Mimma ya ta'azzaru Habbaru, saboda yanda yake ta ba ma annabi haƙuri yayi yawa. Shi manzon Allah ba kamar mu ba ne, sau ɗaya in ka ce yayi haƙuri an gama. Wato magiyar da yake ta yi yana ta naciya, sai manzon Allah ya ji kunya. Ya za a ce mutum kamar manzon Allah sai an roƙe ka, an maimaita, an nanata, sannan za ka yafe? Wannan shine ya damu manzon Allah. Waje ala rasulullahi, manzon Allah kansa na ƙasa yana cewa qad afautu anka, na yafe. Wal islamu ya jubbu ma kana qablahu, musulunci ya goge duk abin da aka yi kafin a karɓe shi. Sannan akwai Jubairu bin Mut'im al-Qurashi. Jubairu bin Mut'im al-Qurashi shi ma yana cikin daɗaɗɗun sahabban Annabi Muhammad. Shi ma mutumin Makka ne, ya ba da labari yana tare da Annabi a lokacin da Habbaru ya zo musulunta. Ya ce kuntu jalisan ma annabi fi masjidihi munsarafa min alji'irana, wurin da aka yi sallah. Manzon Allah ya bar alji'irana bayan umra, fatala a Habbaru bin al-Aswad min babi rasulillah, sai ga Habbaru ya taho daidai ƙofar manzon Allah. Habbaru gashi na a tsaye a ƙofar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma nazara alqawmu ilai, lokacin da jama'a suka daga ido suka gan shi, sai sahabbai suna cewa ya Rasulallah, Habbaru bin al-Aswad, ya Rasulallah, Habbaru bin al-Aswad. Saboda kowa ya san abin da Habbaru ya yi ma Zainab, kowa ya sani. Ana cewa ga Habbaru bin al-Aswad, sai manzon Allah ya ce kadar aituhu, ai na gan shi. Fa arada ba'dul qaumil qiyama ilaihi, nan take wasu sun zabura sun kama takubba za a tafi a kashe Habbaru. Fa ashara ilaihi nabi an ijlis, manzo Allah ya ce zauna. Wani ya zabura yana neman damar ya kashe Habbaru saboda abin da Habbaru ya aikata. Fa waqafa alaihi Habbaru, saboda haka Habbaru sai ya iso. Wannan riwaya ce ta Jubair bin Mut'im. Sai ce assalamu alayka ya Rasulallah, inni ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Na shaida cewar ba abin da ya cancanta abota mu face Allah, na shaida cewar kai manzon Allah ne. Wa laqad harabtu minka fil biladi, na yi ta gudunka saboda na san saƙon da ka ba da. Saboda ka gudu ya dinga yi a ƙasa, saboda saƙon da annabi ya faɗa ya ce duk inda aka gan shi ga hukuncin da za a mai. Ya ce na yi ta gudunka ya Rasulallah, in shiga nan in fita in koma nan. Wa aradtu luhuqa bil a'ajim, wani tunani ya zo min in bar ƙasar Larabawa in koma ƙasar Farisa gaba ɗaya inda Balarabe.
Saboda ya sani matuƙar Balarabe na zuwa guri, to wallahi sai an kamo shi, saboda masoyan manzon Allah suna nan. Wannan umarni da annabi ya faɗa ana nan sai an zartar da shi. Ya ce sun mazakartuka, to da wannan tunani ya zo min cewa in koma ƙasar Farisa ma, to sai ikon Allah sai wani tunani ya zo min, sai na tuna waye Muhammadu ne, shin meye halinsa? Zakartuka, na tuna halayenka, wa a'izataka wa fadlaka, da irin yadda kake ba da tsaro ga mutane, da irin yadda kake da falala, wa birraka, da yadda kake da kirki, wa safhaka, da yadda kake yafewa, amman jahila alaika, kana yafe ma wanda ya maka jahilci. Sai ya ce wa kunna ya Rasulullahi ala shirkin, mu mutane ne masu shirka ya Rasulullah. Fa hadana Allah bika, sai Allah ya shirye da mu ta dalilin zuwanka. Wa tanqazana bika min halaka, Allah ya tseratar da mu daga halaka ta dalilinka. Saboda haka ina roƙonka, fasfah an jahali, ka yafe majahilci na, wa amma kana yablughuka anni, duk wani labari da ya iso gare ka na zage ka ko na ɓata ka, ya Rasulullahi ka yafe min. Fa inni muqirrun bi sau'ati, na yi ikirari da cewar na yi laifi, mu'tarifan bi dhanbi, kuma na tabbatar na aikata zunubi. Sai manzon Allah ya ce wa qad ahsana Allahu bika, ai Allah ya kyautata maka, haythu hadaka lil islam, tunda har Allah ya shirya da kai zuwa ga addinin musulunci. Wal islamu yajubbu ma kana qablahu, shi kuwa musulunci dama da ka karɓe shi to yana goge duk laifin da aka yi a baya, in dai ba hakkin ɗan adam ba ne. Ka ji amsar da manzon Allah ya bayar. Shine Az-Zubair bin al-Awwam ya ce wa kana lasinan, mutum ne mai kaifin harshe. To ya musulunta, an dawo Madina, ga kuma mutum yana cikin sahabbai, amma duk da haka sahabbai ba sa jin daɗin shi. Idan aka kalle shi sai a ga mutumin da ya cutar da yarinyar manzon Allah wanda har ta kai ga rasuwanta. To sai ana ta zagin shi, yana musulmin ana zagin shi, kuma ya kware mazagi amma kuma bai ramawa. Kaga ikon Allah, saboda musuluncinsa ya yi kyau. Fakana yusabbu ba'da zalika hatta yabluga minhu fala yantasifu min ahadin. Idan an zage shi, an zage shi, bai ramawa. Sai labari ya isa ga manzon Allah, kai Habbaru yana cikin bala'i, duk unguwan da ya bi garin nan sai zagi. Manzon Allah sai ya samu labari, hilmuhu wa ma yuhmalu alaihi min al'aza, irin dauriya ta Habbaru da juriyar wato kuntatawa da ake masa. Shine sai manzon Allah ya kira shi sai ya ce ya Habbaru, subba man yasubbuka, duk wanda ya zage ka daga yau ka zage shi. Nan ma kaga akwai ayoyin Alqur'ani ai. Manzon Allah wato hikima ce, duk wanda ya zage ka ka zage shi, to magana shi ta bugari. Manzon Allah ya ce Habbaru ya rama, kuma kowa ya san harshensa, mutum ne mai tsananin kaifin harshe. To daga ranar ba wanda ya sake zage shi. Wannan ita ce hikima. Ba wai annabi yana nufin ka je ka yi zagi ba ne, a'a, sun san waye Habbaru, ya iya ashar, ya iya zagi. To saboda haka tun da baya ramawa saboda musulunci ne, yanzu sun ji annabi ya ba da izini ya rama, to kaga kowa zai kama bakinsa, saboda Habbaru zai ta karkare ne ya rama sosai. Bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, zamanin Sayyidina Abubakar, yana cikin waɗanda suka tafi yaƙi da Rumawa, yaƙin da aka yi shi a Filistin kusa da birnin Ramallah da kake ji a yanzu. Birnin Ramallah shi ne ake kira yaƙin Ajnadain, shekara ta 13 daga hijira kenan, bayan shekara 2 da rasuwar manzon Allah. A wannan yaƙin ya yi mutuwar shahada shi kuma, wanda za ka gani a cikin Siyaru a Alamin Nubala, mujallar na 4, shafi na 597, Kitabul Isaba, al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Ibn Hajar, mujallar na 4, shafi na 597, Siyaru a Alamin Nubala, mujallar na farko, shafi na 315. To Zainab ta taho Madina, mijinta ya musulunta. To wannan shine hadisin da za mu karanta. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحمد لله.
Wa an Ibn Abbas, an karbo hadisi daga Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya kara masa yarda da shi da mahaifinsa. Qala, Abdullah ibn Abbas ya ba da labari, asla radda an-nabiyyu ko radda an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ibnatahu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya mayar da ‘yarsa Zainab ala Abil As bin Rabi'i, ya mayar da ‘yarsa Zainab ga mijinta Abul As bin Rabi' ba'da sitti sinin, a bayan shekara 6 rabuwanta da shi, bayan shekara 6 bin nikahil awwal, an mayar akan auren farko. Shine cewa lam yuhdis nikahan, wannan taukidi ne, ba a sabunta wani auren ba, ba a sabunta wani auren ba. Annabi ya mayar da Zainab ga mijinta. Lokacin da Abul As ya iso Madina, sai manzon Allah ya haɗa shi da matarsa kawai, ba a sake aure ba. Wancan auren na farko a kansa aka mai da ita Zainab, so ba a sake wani ba. Rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito hadisin, wal arba'atu, da ashabu sunan al-arba'a illa an-Nasa'i, banda al-Imam an-Nasa'i. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, babu ila mata turaddu alaihi imra'atuhu idza aslama ba'daha. Sunan Tirmizi, babu ma ja'a fi zawjayn al-mushrikayn yuslimu ahaduhuma. Sunan Ibn Majah, babu zawjayn yuslimu ahaduhuma qabla al-akhar. A Sunan Ibn Majah, an Ibn Abbas radiyallahu anhu anna Rasulullahi qala radda ibnatahu ala Abil As bin Rabi'. Annabi ya mayar da Zainab ga mijinta Abul Asi ba da sanataini, a bayan shekara 2. Wannan ya taho a Sunan Ibn Majah, bayan shekara 2 bi nikahi al-awwal, aka mai da ita akan aurenta na farko. Shine sai Ibn Hajar ya ce wa sahahahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya inganta wannan hadisi, yana al-Musnad, hadisi na 1876 da 2366. Lafazin da ya zo cikin al-Musnad, wa kana islamuha qabla islamihi bi sitti sinin ala nikahil awwali, an samu shekara 6 a tsakaninsu. Wa lam yuhdith shahadatan wala sadaqa. Abdullahi bin Abbas ya ce ba a yi siga ba, sannan babu sadaki. Siga ita ce ake yi lokacin ƙulla aure, na baka na karɓa, babu siga. Saboda haka babu huɗu ba ta ɗaura aure. Yana zuwa Madina, annabi ya ce je ka ga matarka. Kaga kenan an mai da ita akan auren farko, ba a sake wani auren ba. Shine ce wal Hakim, haka na al-Imam al-Hakim ya ruwaito hadisin a littafin al-Mustadrak, shine hadisi na 6846. Lafazin da ya zo cikin al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, radda ibnatahu Zainab ala zawjiha Abil Asi, annabi ya mayar da yarsa Zainab ga mijinta Abul Asi ba'da sanataini, a bayan shekara 2, bi nikahi hal awwal, akan aurenta na fari. Walam yuhdith sadaqan, ba a sake kawo wani sadaki ba. To a nan kenan kaga hadisin Abdullahi bin Abbas ya dole lafazi biyu. An ce annabi ya mayar da Zainab ga Abul Asi bayan shekara 6. A riwaya ta biyu fa bayan shekara 2. To shine Ibn Hajar ya yi ƙoƙarin haɗa su a cikin Fathul Bari, mujallar na 9, shafi na 372, ya ce wa fi riwayati ba'dihim ba'da sanataini, an mayar da Zainab ga mijinta Abul Asi bayan shekara 2. Wa fi ukhra, akwai riwaya da ta zo ma ba'da salasin, wa huwa ikhtilafin jumi'a bainahu ala anna al-murada bis sitti. Idan ka ɗauki riwayar da ta zo na Abdullahi bin Abbas, annabi ya mayar da Zainab ga mijinta bayan shekara 6, ma bai na hijirati Zainab wa islamihi, tsakanin hijiran Zainab lokacin da annabi ya aika mijin ya turo ta bayan yaƙin Badar, da kuma lokacin da shi ya musulunta, tsakanin dawowan Zainab Madina da musuluntar mijinta shekara 6 ne.
Wa huwa bayyinun fil magazi, wanda ba shakka haka ya zo cikin littafan tarihi. Fa innahu usira bi Badrin, saboda in ka dubi tarihi kamar yadda muka karanta, a lokacin da aka zo yaƙin Badar an kama shi a matsayin fursuna. Fa arsala Zainab min Makka fi fida'ihi, Zainab ta aiko sarƙa a matsayin abin da za ta fanshi mijinta. Fa utlika laha bi ghairi fida'in, sai aka mayar mata da sarƙanta kuma aka sake mijinta. Amma annabi ya masa sharaɗi an yursila lahu Zainaba, idan ya isa Makka ya turo mar Zainab. Fa waffa lahu zalika, saboda haka sai ya cika mar alkawari. To kaga shekara 6 kenan daga lokacin da ya aiko Zainab zuwa lokacin da ya musulunta, tazaran shekara 6 ne. Kuma da ya taho Madina a matsayin musulmi, manzon Allah sai ya ce Zainab koma gare shi, ba a sake aure ba. Me yake karantar da mu? Yana karantar da mu cewa mace na iya jiran musuluntar mijinta su ci gaba da zaman auren su na farko ba tare da an sake wani ba. Kuma a wannan lokaci tana da damar ta yi aure, matuƙar ta yi istibra'i, jini guda ne kawai da ta yi shi kenan. Har ma Sayyiduna Umar ya so ya aure ta, ta ce a'a, tana jiran mijinta Zainab. Allah ya kara musu yarda. To idan muka ɗauki shekara 2 fa, wal muradu bis sanataini aw salasi ma baina nuzuli qawlihi ta'ala suratul Mumtahina. Ana nan Zainab tana jira, wannan jiran da take duka tana kan aurenta, domin a da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da auren kafirai. Saboda haka zaka ga musulmi yana Madina, matarsa kafira tana Makka, babu laifi. Kamar yadda Abul Asi yana Makka yana kafiri, matarsa kuma Zainab yar manzon Allah tana Madina a matsayin musulma. Ana nan sai Allah ya saukar da suratul Mumtahina. A lokacin da Allah ya saukar da suratul Mumtahina aya ta 10, fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kufari la hunna hillun lahum wa la hum yahilluna lahunna. Allah ya ce mata musulmai ba sa halatta ga maza kafirai, su ma maza kafiran ba sa halatta ga mata musulmai. Da Allah ya saukar da wannan aya sai aka ce to maganan aure kuma daga saukar ayan nan, daga saukar ayan nan duk wani wanda ke da mata kafira to aure ya ƙare. Duk wacce take da miji kafiri aure ya ƙare. Saboda Allah madaukake ce lahunna hillul lahum, mata musulmai ba su halatta ga kafirai. To daga lokacin da Allah ya saukar da ayan zuwa musuluntar mijin nata shekara 2 ne da watanni. Saboda haka yasa riwayoyin suka zo kashi biyu na Abdullahi bin Abbas. Al-Imam al-Baihaqi a littafin As-Sunan al-Kubra a mujallar na 7 shafin 188 ya ce wa hadha li'anna bi islamiha, lokacin da Zainab ta dawo Madina ta musulunta, farkon musulunci kenan, thumma bi hijratiha ila al-Madina, ta yi hijira ta dawo Madina, wamtina'i Abil Asi min al-Islam, mijinta ya karɓi addinin musulunci, lam yatawaqqaf nikahuha, duk a wannan lokaci aurenta bai mutu ba, saboda a lokacin Allah bai haramta aure a tsakanin musulmi da kafiri ba. Ala inqida'il idda hatta nazalat ayat at-tahrim, sai da Allah ya saukar da aya da take haramta al-muslimati alal mushrikin. Wannan aya ta suratul Mumtahina ta sauko ne bayan sulhun Hudaybiyya. Aya ta 10, la hunna hillul lahum wa lahum yahilluna lahun. Thumma ba'da nuzuliha, bayan ayat ta sauko, tawaqqafa nikahuha, auren Zainab sai ya ƙare. Amma ala inqida'i iddatiha, ana jiran gamawar idda. Falam talbas illa yasiran hatta akhadha Abu Basirin. To akwai tawagar da suka kamo dukiyar Abul Asi, tawagar wani sahabi da ake kiransa Abul Basir, shine Utbatu bin Usaid. Suka kamo dukiyar Abul Asi a lokacin da yake dawowa daga Sham. Wa ba'atha biha ila al-Madina fa ajaratu Zainab. Zainab ta nemi tsaro, aka bata wannan tsaro. Thumma raja'a ila Makka, mijin ya koma Makka. Wa radda ma kana indahu min al-wada'i, ya maida amana da ajiya, ya biya basussuka. Wa azhara islamahu, ya bayyana cewa shi musulmi ne. Falam yakun bayna tawaqqufu nikahiha ala inqida'il iddati wa bain islamihi illa lasir. Saboda ka karewar iddan Zainab da musuluntar mijinta din lokacin ba tsawo. To daga lokacin da Allah ya saukar da wannan aya ta suratul Mumtahina, fanaha Allahu almu'minin alal muqami ala nikahil mushrikati. Daga lokacin Allah ya hana musulmai su zauna akan aure da kafirai. Amma kafin wannan lokaci musulmi yana iya zama da kafira. Daga lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, faman kanat lahu imra'atun kafira bi Makka, wanda duk yake da mace kafira tana Makka, fala ya ataddu biha, daga lokacin sai ya daina lissafin matarsa ne. Faqad inqata'at ismatu zawjiyya bainahuma, saboda aure ya kare lokacin da Allah ya saukar da wannan. Wato lokacin da Allah ya saukar da wannan aya ta suratul Mumtahina, Sayyiduna Umar matansa biyu suna Makka kuma dukkan su kafirai ne. Matansa biyu suna garin Makka kafirai ne. Akwai Quraibatu bintu Abi Umayya, tana Makka a matsayin matar Sayyidina Umar, amma tun da Allah ya saukar da wannan aya na suratul Mumtahina aure ya kare. Saboda haka sai Muawiya bin Abi Sufyan ya aure ta. A lokacin Muawiya bin Abi Sufyan kuma bai musulunta ba. Wahuma ala shirkihima, saboda shi Muawiya kafiri ne a lokacin, ita ma kafira ce, saboda haka sai suka yi aure. Ɗaya matar Sayyidina Umar ita ce uwar Abdullahi bin Umar, ita ce Ummu Kulthum bintu Amrin bin Jarwal. Ummu Kulthum bintu Amrin bin Jarwal. Lokacin da ayat ta sauko, to tun da Sayyidina Umar shi yana Madina, matarsa na Makka, matarsa kafira ce, Allah ya ce aure ya kare. Saboda ka ita waccan mata sai ta auri Abu Jaham bin Huzafa bin Ganim, wa huma ala shirkihim, ya zama da yake addinin su guda da suna kafirci. To in ka dubi tafsirin Ibn Kasir game da ita wannan aya ta suratul Mumtahina, Ibn Kasir ya ce hadhihi al-ayatu hiya allati harramat al-muslimati ala al-mushriki. Wannan aya ita ce ta haramta mata musulmai su auri kafirai. Wato abin mamaki, a yanzu haka akwai musulmai mata masu auren kafirai. Sai kai mamaki ta ina suka samu halalcin wannan auren. Ba yanda za a yi musulma ta auri kafiri, babu wannan hurumi a sunnar Manzon Allah, babu wannan a shari'ar musulunci gaba ɗayansa. Ba zai taɓa yiwuwa musulma mace ta auri kafiri ba. Shine Ibnu Kasir ya ce wa qad kana ja'izan fi ibtida'il islam, a farkon musulunci halal ne an ya tazawwaja al-mushrikul mu'mina, kafiri zai iya auren musulma. Ya ce wa lihadha kana Abul As bin Rabi, shi yasa Abul Asi zawju ibnatin nabiyyi Zainab, mijin Zainab yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kad kanat muslima wa huwa ala dini qaumihi. Saboda haka yasa ita musulma ce, amma shi kuma yana addinin mutanensa, yana addinin kafirci. Amma lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, to shikenan sai aure ya haramta tsakanin musulmai da kafirai, wanda wannan hukunci yana tabbace har zuwa tashin kiyama. Mu je hadisi na gaba. Wa an Amr bin Shu'aib, kuma an karɓo hadisin daga Amr bin Shu'aib, an abihi, ya karɓo daga babansa, an jaddihi, ya karɓo daga kakansa. Wato Shu'aibu din ya karɓo daga Muhammad, Muhammad ya karɓo daga Abdullahi bin Amrin, Abdullahi bin Amrin sahabin manzon Allah. Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam radda ibnatahu, ya annabi ya mayar da yarsa Zainab ala Abil Asi, ya mayar da ita ga mijinta Abul Asi binikahin jadidin, an ɗaura sabon aure. To kaga an samu hadisi mai cin karo da wancan hadisin Abdullahi bin Abbas ya ce ba a sake aure ba ko? To ga hadisin kuma Abdullahi bin Amrin. Abdullahi bin Amrin ya ce lokacin da annabi ya mayar da Zainab ga mijinta Abul Asi, ya ce an mai da ita ne binikahin jadidin, da sabon aure. To bari mu ji abin da al-Imam Tirmidhi ya faɗa. Qala Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi ya ce hadisu Ibn Abbasin, hadisin Abdullahi ibn Abbas wanda ya ce ba a sake aure ba, ajwadu isnadan, isnadansa ya fi kyau, Isnadin hadisin ya fi kyau. Sai ya ce wal amalu ala hadisi Amr bin Shu'aibin. Amma malaman fiqihu fa ba su aiki da hadisin Abdullahi bin Abbas, sai suna aiki da hadisin Amr bin Shu'aibin wanda kuma bai inganta ba. To kaga inda ake samun matsala, inda ake samun matsala, zaka samu fuqaha, malaman fiqihu, sun gina hukunci akan hadisi mara inganci. Idan aka gina hukunci akan hadisi da bai inganta ba, wannan hukuncin rusasshe ne. In ka dubi littafin As-Sunanul Kubra na al-Imam al-Baihaqi a mujallal na 7, shafi na 188, al-Imam al-Baihaqi ya ce wannan hadisin na ƙarshe da muka karanta, hadisin Abdullahi bin Amrin, fa hazal hadisu la ya'ba'u bihi ahadun yadri mal hadisu. Al-Imam al-Baihaqi ya ce duk mutumin da ya san menene hadisi baya la'akari da wannan hadisin ma da muka karanta, dan shirme ne. Wato hadisin ba ma mai rauni ba, shirme ne. Wa balagani an Abi Isa at-Tirmizi, al-Imam at-Tirmizi akwai bayanin da ya a littafin sa al-Ilalul Mufrad. Al-Ilalul Mufrad, al-Imam at-Tirmizi almajirin al-Imam al-Bukhari ne. Saboda haka idan hadisi ya rikice, kamar misali a nan kaga an samu ga hadisin Abdullahi bin Abbas ya ce ba a sake aure ba a tsakanin Zainab da mijinta, ga hadisin Abdullahi bin Amrin ya ce an sake aure. To irin wannan gardama in ta taso sai a tambayi manyan masana. Shine al-Imam Tirmidhi sai ya tambayi malamin sa al-Imam Bukhari, ya tambayi al-Imam Bukhari ya ce tsakanin hadisai guda biyu ɗin nan wanne ne yafi? Sai al-Imam Bukhari ya ce hadisu Ibn Abbasin asahhu, hadisin Abdullahi bin Abbas shine mafi inganci fi hadhal babi min hadisi Amr bin Shu'aibin, ya fi inganci akan hadisin Abdullahi bin Amr. Al-Imam Daraqutni shi ma in ka dubi littafinsa ya ce haza la yusbitu, wannan hadisin na Abdullahi bin Amr ba a tabbatar da shi, wasawabu hadisu Ibn Abbas, gaskiya ita ce aiki da hadisin Abdullahi bin Abbas. Zaka ga bayanan malaman hadisi daban-daban a littafin Ma'alimu Sunan na al-Imam al-Khattabi, mujallal na 2, shafi na 469. Wannan hadisi da muka karanta bai inganta ba, bai inganta ba. Za ka gan shi a Da'if Sunan Ibn Majah, hadisi na 390. Al-Imam Tirmidhi ya riga ya faɗa kamar yadda ya quoting a nan. In ka dubi abin da Ibn Hajar ya kawo, qala Tirmidhi hadisu Ibn Abbas ajwadu isnadan wal amalu ala hadisi Amr bin Shu'aib. Ya baka labari. Saboda haka in kana neman hadisi mai isnadi mai kyau, shine hadisin baya da muka karanta, bayanin Abdullahi bin Abbas. Wato a nan malaman fiqihu ba su yi aiki da hadisin Abdullahi bin Abbas ba, sai suka yi aiki da hadisin Abdullahi bin Amrin, alhali hadisin Abdullahi bin Amrin bai inganta ba. In ka dubi littafin Almuguni za ka gani, mujallar na 7, shafi na 119, ya ce idza aslama ahadu zawjaini, hukuncin da malaman fiqihu suka yi shine miji da mata kafirai, sai ɗaya ya musulunta, wa takhallafa al-akharu, ɗayan kuma bai musulunta ba. To dama daga lokacin da ɗaya ya musulunta, matar ta take shiga idda. Daga lokacin da mace ta musulunta take shiga idda, in ma mijinta ne musulunta, to wannan idda ka'ida ne saboda aurensu ya ƙare. In fasakhan nikahu, da zaran idda ta ƙare, aure ya ƙare. Fi ƙauli ammatil ulama, in ji Ibnu Qudama, ya ce mafi yawan malaman fikihu wannan shine hukuncin da suka yi. Har ma Ibnu Abdul Barr yana cewa lam yaktaliful ulama fi hadha illa shay'un ruwiya anin Nakhai. Malamai kaɗan ne waɗanda fahimtar su ta saba ma wannan. Shazza fihi an jama'atul ulama falam yattabi'hu. Kamar al-Imam Ahmad bin Hanbal baya aiki da wannan hadisi da muka karanta. Saboda haka wato abin da hadisin ke karantarwa, idan miji da mata kafirai sai matar ta musulunta, da ta musulunta, daga lokacin da musulunta za ta kama idda. Idan ta gama idda, Mijin bai musulunta ba, aure ya ƙare. To a nan idan mijin ma ya musulunta daga baya fa, abinda hadisin Abdullahi bin Amr yake karantar da mu, ba za ta koma gunshi ba sai dai a ɗaura sabon aure. Saboda abin da ya faru kenan, yana cewa ai radda ibnatahu Zainab ala Abil Asi bi nikahin jadid. Kaga ya gwada kenan idan dai har ta gama idda, kafin ta gama idda idan mijin ya musulunta za ta koma gurin shi kawai. Amma in ta gama idda sai daga baya mijin ya musulunta, to ba maganar komawa, sai dai a ɗaura sabon aure. Shine hadisin Abdullahi bin Amr. To sai ne sai al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce ba haka ba ne, wanda hatta mazhabar Malikiya wannan shine hukunci. Amma al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce la, ga hadisi da muka karanta, wahtajja bihi Ahmad faqila lahu, sai aka ce alaysa yurwa annahu raddaha bi nikahin musta'naf? An tambayi al-Imam Ahmad aka ce ina ce ga hadisin Abdullah bin Amr, annabi ya mayar da Zainab ga mijinta Abul Asi, amma an ɗaura sabon aure. An ɗaura sabon aure. Sai al-Imam Ahmad ya ce laisa lahu aslun. Hadisin da ya ce an ɗaura sabon aure ba shi da asali, shine hadisin Abdullah bin Amr. To don haka yasa fahimta mafi inganci ita ce fahimtar da ta zo cikin hadisin Abdullah bin Abbas. Me ake nufi? Idan mace ta musulunta, mijinta bai musulunta ba, har ta gama idda bai musulunta ba, tana da damar ta jira shi komi daɗewa. Kuma idan ya musulunta, matuƙar ba ta yi wani aure ba, wancan auren na farko komawa kawai wurinsa za ta yi, ba za a sake sabo ba. Wannan shine asalin abin da ya zo cikin hadisin Abdullahi bin Abbas, kuma wannan ita ce fahimtar al-Imam Ahmad, al-Imam Nakhai, ita ce fahimtar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Saboda haka Ibn al-Qayyim a littafin Ahkamu Ahli Zimma, littafi ne da ya rubuta musamman yadda ake zama da kafirai, ba littafi kamar shi a wannan babi, yana mujallar na biyu shafin 661, da ya kawo hadisai guda biyun nan, Ibn al-Qayyim ya ce hadal hadisu la yasihu an rasulillah. Wannan hadisin na Abdullahi bin Amrin cewa kafin annabi ya mayar da Zainab ga mijinta sai da aka sake sabon aure bai inganta ba. Duk masana hadisi suna cewa hadisin nan bai inganta ba. Yace qala hu a'immatul hadis. Sai ya ce was-sawabu hadithu Ibn Abbasin, gaskiya tana tare da hadisin Abdullahi bin Abbas, annan nabiyya raddaha bin nikahil awwali, manzon Allah ya mayar da Zainab ga mijinta akan aure na farko. Yace fa inna Zainab lam tazal muslima min ba'thi rasulillah. Ita Zainab tun ranar farko da aka ba mu annabi manzanci, Zainab ta karɓi addinin Allah tun ranar farko. Wa Abul Asi, shi kuma Abul Asifa aslama fi sanati sadisa fi zamanil hudna, ya musulunta a shekara ta shida. An riga an yi sulhu a tsakanin annabi da mutanen Makka, wannan shi ake kira zamanul hudna. An yi sulhu, za a zauna lafiya. A shekara ta shida ya karɓi addinin musulunci. Shine sai Ibnul Qayyim ya ce fa baina islamihi wa islamiha, a tsakanin musuluntar matarsa da musuluntan shi 18 sana, shekara 18 ne. Zainab ta musulunta shekara 18 kafin mijinta ya musulunta. Yana yake cewa au ma yazidu alaiha, ko ma abin da ya karu, domin tun farkon musulunci ita ta karɓi addinin Allah. To amma da yake musulunci a farko bai haramta aure tsakanin kafirai da musulmai ba, shi yasa aurenta bai mutu ba har dai aka zo lokacin da ya musulunta annabi ya mai da auren. Sai ce fa hadha kulluhu sarihun fi annahu abqaha ala nafsi nikahil awwali. Annabi ya tabbatar da aure na farko ɗin nan, la yahtamilu alhadithu ghairu zalika. Haka nan kamar yadda yayi magana mai tsawo a littafin Ahkamu Ahli Zimma, haka kuma littafin sa Ilamul Muwaqqi'in a mujallar na biyu shafi na 254, ya ce inna Rasulallah lam yakun yufarriqu baina man aslama wa baina imra'atihi idza lam tuslim ma'ahu.
In ka dubi tarihin manzon Allah, zaka ga idan mutum ya musulunta, annabi baya raba tsakanin shi da matarsa. Ya ce mata aslama al'akaru, duk sa'ilin da ɗayan ya musulunta, fannikahu bi halihi, auren nan na da yana nan, sharaɗi malam ta tazawwaj, in dai ba ta yi aure ba. Misali, mace ce tana da tare da kafiri sai ta musulunta, da ta musulunta sai ta yi idda, ta gama idda, Allah ya ba ta damar ta yi wani aure, sannan kuma Allah ya ba ta damar ta zauna jiran mijin nan ya musulunta. Shine Ibn al-Qayyim ya ba da misali da tsakanin musuluntar Zainab da mijinta shekara 18. Zainab ta zauna jiransa. Wannan ya nuna cewa, ya ce hadhihi sunnatuhu al-ma'luma, wannan sunnar Manzon Allah ce sananniya, ba wai ita Zainab kawai da mijinta ba, duk mutumin da ya zamanto matarsa ta musulunta zaka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam baya raba tsakaninsu. Daga wannan mijin ya musulunta sai a mai da shi akan wancan auren. To sannan akwai abin da wannan yake karantar da mu, yana karantar da mu cewa auren kafirai ingantacce ne, wanda ya zo cikin bayanin Ibn Qudama a littafin Al-Mughni, mujallal na 7, shafin 116, ya nuna cewa auren kafirai ingantacce ne, tunda kaga aure ne wanda an yi tsakanin Zainab da mijinta kafin Allah ya ba mu annabi manzanci, amma kuma musulunci ya tabbatar da wannan auren, ba sake wani ba. Nikahu ahli shirki ankihatul kuffari sahiha, auren kafirai ingantacce ne. Yuqarruna alaiha idza aslamu aw tahakamu ilaina. Idan kafirai suka musulunta ba a sake aure a tsakaninsu. Idan kafirai sun musulunta shikenan aurensu ya tabbata. Idza kanat almar'atu mimman yajuzu ibtida'an nikahiha fil hal, kamar misali mutum ya musulunta da shi da matarsa, abinda za a duba shine shin meye tsakanin shi da matarsa? Matarsa ɗin nan tana cikin matan da musulunci ya halatta a aure su? Dan tana yiwa yana tare da kanwarsa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, a kafircinsu ba laifi ba ne ya auri kanwarsa, amma yanzu da ya musulunta kaga haramun ne, saboda haka wannan auren ba za a tabbatar da shi ba. Wala yunzaru ila sifati aqdihim wa kayfiyatihi. Ibnu Qudama ya ce amma ba a duba yanda aka daura auren, wani irin siffa ne, ko da giya ce sadakin, ko da naman alade ne, wannan duk yadda aka daura auren. La yu'tabaru lahu shurutu ankihatil muslimin, sannan ba a la'akari da sharuɗa na auren musulmai. Kamar misali da suka musulunta sai aka ce to kai ka bata sadaki kuwa da an samu shaidu, an samu siga, ai wannan duk tsarin auren musulunci ne. A'a, ba a duba wannan sigatul ijabi wal qabuli wa ashbahi zalika. Idan kafiri ya musulunta a kafircin su an yadda aure suke yi, to shikenan tunda ya musulunta yanzu musulmai a matsayin ma'aura ne, miji ne da mata, musulunci ya tabbatar da wannan auren. Sai ya ce bila khilafin bainal muslimin, babu wani saɓani a tsakanin musulmai. Ibnu Abdulbar ya ce ajma'al ulama'u ala anna zawjayn idza aslama ma'an, malaman sunna sun yi ittifaki idan miji da mata suka musulunta a take, idza aslama ma'an fi halin wahida, anna lahum al-maqama ala nikahihima, za su tabbata akan wannan auren nasu. Anna lahum al-maqam ala nikahihima ma lam yakun bainahuma nasabun wala rada, in dai babu dangantaka a tsakaninsu kuma babu reno. Shine yake cewa aslama khalqun fi ahdi rasulillah, mutane masu ɗimbin yawa sun musulunta a zamanin manzon Allah. Wa aslama nisa'uhum, sun musulunta da matansu. Wa uqirru ala ankihatihim, sai aka tabbatar da su akan aurensu. Wa lam yas'alhum rasulullah, manzon Allah bai tambaye su game da sharuɗan aure ba, wala kaifiyatihi, da kuma yadda aka ɗaura auren. Sai ce wa hadha amrun ulima bitawaturi wa darura fa kana yaqinan. Ka duba rayuwar da manzon Allah ya daɗe wadda ya cikin sahabbai, mutane na ta musulunta, amma annabi bai taɓa tambaya kai yaya wani irin aure aka yi tsakaninka da matan nan, za a canza wani tunda yanzu kai musulmi ne, ba a taɓa yi ba. Fa idza kanat al mar'atu ala sifatin yajuzu laha ibtida'an bi nikahiha uqirra. Idan mutum ya musulunta sai aka dubi tsakanin shi da matan shi, Shin wannan matar halal ne ya zauna da irinta? Sai aka samu ba ta cikin waɗanda Allah ya haramta auren. Ya musulunta yana tare da ita, sai ya kasance a musulunci haram ne mutum ya auri irinta, ka ahadil muharramati bin nasabi aw sababi aw al mu'tadda wal murtadda wal wathaniya wal majusiyya wal mutallaqa salasan. Don haka ko da lokacin suna kafirci ya sake ta sau uku, to yanzu idan sun musulunta ba zai aure ta ba, saboda ko a kafirci an yadda auren ya ƙare, lam yuqar, kaga kenan musulunci ba zai tabbatar da shi ba. Wa in tazawwajaha fil idda wa aslama ba'da inqida'iha, idan mutum ya auri mata tana cikin idda amma lokacin suna kafirci, yanzu sun musulunta, uqirra, sai a tabbatar da su akan auren, li'annaha yajuzu ibtida'a nikahiha, saboda asali matar an riga an saka, illa dai kuskure da aka yi, an ne an aure ta a cikin idda. Aure cikin iddan baya haramta halalcin aure da ita wannan mata. So kaga kenan hadisai guda biyu da muka karanta a nan yana da kyau mu kyakkyawar fahimta a kansu. Hadisi Abdullahi bin Abbas ya tabbatar mana cewa lokacin da Abul Asi ya musulunta, manzon Allah ya mayar masa da matar shi Zainab, ba a sake aure ba. Amma hadisin Abdullahi bin Amrin fa ya ce an sake aure. To sai dai hadisin Abdullahi bin Amrin duk malaman hadisi sun ce hadisin bai inganta ba, saboda haka bai kamata a yi aiki da shi ba. Amma aka yi rashin sa'a, malaman fiqihu kuma a kansa suka gina hukunci. To sai dai ko da an gina hukunci a kansa, ba za a bar ainihin sunnar Manzon Allah ba. To wannan shine abin da su Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, al-Imam Ahmad bin Hanbal, Ibn Taymiyyah, malaman sunna, duk wanda ke aiki da hadisi zaka samu yana riko da hadisin Abdullahi bin Abbas. Abin da yake karantar da mu, idan mace ta musulunta har ta gama idda mijinta bai musulunta ba, to babu shakka tunda ta gama idda tana da damar ta yi aure, kuma tana da damar ta jira musuluntar mijin komai daɗewa. Allah ya samu gani. Sai mu ƙara hadisi na ƙarshe. Wa an Ibni Abbas, an karɓo hadisin nan daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yarda. Qala Abdullahi bin Abbas ya sake rawaito wannan hadisin. Shi ya rawaito wannan hadisi. Aslamat imra'atun, wata mace ce ta musulunta, fatazawwaja, sai ta yi aure. Faja'a zawjuha, sai mijinta ya zo. Faƙala, sai ce, ya Rasulallah, inni kuntu aslamtu, ni na kasance na musulunta, wa alimat bi Islami, kuma ta san na musulunta. To wannan Ibn Hajar da hikima ya kawo wannan hadisin ne don ya ƙarfafa mu hadisin baya. Wato mace ce ta musulunta tana tare da mijinta, tunda ta musulunta dama idan ta gama idda za ta iya aure, amma sharaɗin aurenta idan mijinta bai musulunta ba. To sai ta yi aurenta kawai, kuma ta san mijinta ta ya musulunta, shi kuma sai kawo karanta wajen manzon Allah. Fanta za'aha Rasulullah, sai manzon Allah ya kwato ta min zawjiha al-akhari, daga mijinta ɗayan, daga ɗayan mijinta, wa raddaha ila zawjiha al-awwali, ya mayar da ita ga mijinta na farko. Kaga ba a sake sabon aure ba, kaga kenan an mai da ita ga auren farko har yanzu. So wannan kamar taukidi ne. Wato shi Ibnu Hajar da hikima ya fara kawo hadisi Abdullahi bin Abbas, sai kawo hadisi Abdullahi bin Amrin, to sai ya dawo ƙarfafa ma hadisin Abdullahi bin Abbas na farko da wata riwaya tashi. Rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito hadisin, wa Abu Dawud, da kuma al-Imam Abu Dawud fi babin idza aslama ahadu zawjain. Yana Sunan Ibn Majah, babu zawjain yuslimu ahaduhuma qabla al-akhar. Yace wa sahahahu Ibn Hibban, kuma Ibn Hibban ya inganta wannan hadisin, wal Hakim, da kuma al-Imam al-Hakim. Wannan yasa Ibn Taymiyya shi ma ya kawo hadisin na a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 32, shafin 337. Ibn Taymiyya ya ce faqad raddaha, kaga shi wannan mutumin da shi da matarsa suna zaune, matar ta musulunta, da ta gama idda sai ta yi aurenta. Mijinta na farko, in an ce mijinta na farko, auren nasu fa a kafirci aka yi, ba a musulunci ba ne.
Ya kawo ƙaranta wajen manzon Allah, ya ce ta san na musulunta, amma duk da haka ta je ta yi aure. Kaga ta gama idda fa, tunda ta gama idda tana iya aure. Saboda haka sai ya kawo ƙaranta. Wa alimat bi islamihi wa lam yastafsilhu. A nan annabi bai tambaye shi hal aslama ma'an aw hal aslamat qabla an taqdiya al-idda, shin ta musulunta kafin ta gama idda ko tare suka musulunta? Annabi bai tambaye shi ba. Wa tarkul istifsali yadullu ala anna al-jawaba amun mutlaq. Wannan yana nuna cewar hukuncin nan ya shafi kulli ma tanawalahu suwar su'ali. Don haka idan mace ta musulunta, mijinta bai musulunta ba, idan ta gama idda, komai daɗewa, idan mijinta ya musulunta za su koma ga aurensu na fari. Wa hadha li annahu mata aslama ala shay'in fa huwa lahu. Sai Ibnu Taymiyya ya ce ai ka'ida ce aka tabbatar, ba ma ga aure ba, ba ma ga aure ba. Ka'idar ita ce idan ka musulunta kana riƙe da wani abu, to ya zama naka, an halatta maka shi. Idza aslaba ala mawarith lam tuqassam. Misali, mutane ne suka musulunta, amma an yi mutuwar kafin su musulunta. Kaga kenan mutuwar an yi ta suna kafirci. Yanzu sun musulunta, tunda sun musulunta rabon gadon ba za a yi na kafirci ba, na musulunci za a yi. Wato idan an musulunta hukunci yana canzawa ya koma na musulunci, ba a duba na baya. Saboda haka yasa malamai suke cewa idan mutum ya rasu, bayan rasuwan shi kafin a raba gado sai wani yaronsa ya yi ridda, to ba yi da gado, saboda ba a la'akari da baya, yanzu ake la'akari da shi. Idan da akwai yaronsa kafiri, sai bayan musuluntar uban sai yaron nan ya musulunta, to za a raba gado da shi. Za ka ce ai zai iya musulunta saboda dabara, to Allah da ya halatta. Yaron yana kafiri, da ya ji babansa ya mutu musulmi ne, sai da baban ya mutu sai zo ya ce ni ma ashhadu an la ilaha illallah. Baka da ikon ka ce ai ya musulunta saboda gado, dole a raba da shi. Wa annahu li'annahu mata aslama ala shay'in fa huwa lahu, wa idza aslama ala mawarith lam tuqassam qussimat ala hukm al-islam. Wa li'anna al-qawla bi ta'jil al-furqa khilaf al-ma'lum bit tawatur. Saboda haka ba za ka samu ba a tarihin musulunci wai annabi ya gaggauta raba tsakanin miji da mata saboda ɗayansu ya musulunta, babu wannan. Annabi baya shiga harkan auren. Idan mace ta musulunta, manzon Allah bai gaggauta raba ta da mijin, a'a, sai ya shiru ya ƙyale su. Wato wannan ma wata hikima ce, domin jan ra'ayi ne kamar abin da ya faru da Zainab, ko da yake shi mijinta ya riga ya faɗa tun karan farko ya yadda da manzon Allah gaskiya ne, amma abin da ya hana shi musulunta saboda hakkokin mutanen Makka da ke wurinsa, ya riga ya faɗa. Idan mutum yana son matar shi, matar da ta musulunta sai ta jira shi, ba mamaki jiransa ya sa mar kwaɗayin ya musulunta. Kaga kenan gaggauta raba tsakaninsu ɗin ba hikima ba ce. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziya shi ma a littafin Zadul Ma'ad, yana mujallar na 5 shafi na 125. Ya yi magana a cikin Ilamul Muwaqqi'in, ya yi magana a cikin Ahkamu Ahli Zimma, ya yi magana a cikin Zadul Ma'ad game da waɗannan hadisai da muka karanta. Abin da yake karantar da mu, babu laifi don mace ta jira musuluntar mijinta saboda su koma ga aurensu na fari. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.